Cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Asabar 29 ga watan Nuwamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 8 ga watan Jumada Sani shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci ta sallami tsohon ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami. Hukumar kula da lafiya ta duniya WHO ta samar da hanyoyin magance matsalar haihuwa. Daga ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa zai hana cirani a ƙasar daga dukkan ƙasashe masu tasowa. Ku kasance da ni Maryam Sani Aliyu domin jin cikakkun labaran. Tsohon ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami ya ce hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci ta sallame shi bayan amsa wasu tambayoyi da hukumar ta gayyace shi domin samun amsar su. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook jim kaɗan bayan fitowarsa daga ofishin hukumar, Malami ya ce yana gode wa Allah da ya ba shi ikon kammala amsoshin tambayoyin da hukumar ta yi masa. Abubakar Malami ya kuma cewa ganawar tasa da jami'an EFCC ta kasance mai kyau, sai dai ya ce hukumar ta sake sanya wani lokaci domin ya sake halartar ofishin. A karon farko, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar da hanyoyi na musamman kan magance matsalar haihuwa. Hukumar ta jaddada cewa mataki na farko shine zuwa asibiti don gano asalin matsalar da ke tattare da su domin a samu hanyar magance ta. Sannan a kiyaye lafiyar ƙwaƙwalwar mata da kuma yanayin zamantakewarsu saboda yadda matsalar take shafar rayuwarsu ta hankali da kuma tunani. A ƙarshe, don maganin matsalar haihuwa, hukumar lafiya ta jero abubuwa da dama da ya kamata mutane su nisanta kansu daga su idan har suna son haihuwa, ya mata ba har ma da maza. Daga ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka ya sanar da cewa zai hana cirani a Amurka har abada daga duka sassa masu tasowa. Trump dai bai yi ƙarin bayani kan shirin nasa ba, kuma bai kai ga lissafa ƙasashen da lamarin zai shafa ba. Shugaban ƙasar ya kuma zargi masu gudun hijira da kawo taɓarɓarewar zamantakewa a Amurka, kuma ya sha alwashin tasa ƙeyar duk wanda baya kawo ci gaba a ƙasar Amurka. Kalaman nasa na zuwa ne kwana guda bayan wani ɗan Afghanistan ya harbi wasu dakarun rundunar sojin tarayya a birnin Washington DC, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar ɗaya daga cikinsu a ranar 27 ga watan Nuwamba. A saƙon da ya wallafa a daren ranar Alhamis, Trump ya kuma yi alƙawarin soke duk wani tallafi na tarayya da ake baiwa duk wanda ba ɗan ƙasar ba. Ƙarshen labaran namu kenan na yau. Za ku iya bibiyar shafukanmu na sada zumunta da ke Facebook, YouTube da kuma TikTok duk a TNU Hausa domin ci gaba da sauraron mu a kullum.